Barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Dakta ya koro bayani dangane da irin alamomin da mutum zai iya gani wanda ke tattare da kare mai ciwon hauka, domin mutum ya iya fayyace tsakanin cizo na kare mai hauka da kuma kare mara hauka. Ya kawo mana misalai kusan kamar biyu kamun mu je hutun rabin lokaci. Na farko inda ya bayani da cewa kare zai ciji iska, ya bi iska yana cizo, ya ga ƙuda yana so ya ciza, sannan ko kuma ya ga hatta ma mai shi ma bai iya ma gane ga ainihin wanda ke da karen. To za mu so ya ɗan ƙara mana tsokaci akan waɗannan a cikin irin alamomin da mutum zai iya gani wanda ke da alaƙa da shi ciwon haukan kare.
Eh to, alhamdulillah, jama'a barkamu da dawowa. A kamar da muka ɗauko bayani, muna bayani wani alama za a gane wannan karen da ya cizo mahaukacin kare ne ko ba mahaukacin kare ba. Ko a'a, karen ma ba cizo ma yayi ba, amma kai kare mahaukaci ka gane shi akan alamomin shi akan hanya ko da ka gan shi. To akan shi muke akan bayani. Na farko muka ce wai in kaga kare yana cizon iska, a turanci mukan kiran shi hallucination, fly biting, wato ya riƙa cizon iska kamar ya cizon kuda ne. Nan ko babu kuda a gaban shi, ba komi, ya haka Kaga ya haka nan sai ya tsalle ya cizo haka nan, to ka tuhumi karen kai ana akwai alamun hauka.
Kawai dai yana tsalle yana cizo.
Haka nan kare da za ka gani cewa ya bai gane mai gidan shi, ya saba da kare bai ko ce bai wasa da shi mai gida, amma yanzu sai zo canza da zuwa mai gida kawai kama wasa, bai birji nan ya birji nan ya birji nan, to kalamun hauka a jikin shi. Ko can dama wasa yake yi, amma sai zo bai canza wasa da shi mai gida, ko da ya dawo ya koma wuri guda ya keɓe ya yi shiru, to alamun hauka ne. Haka nan kare ku gan cewa yana tsoron haske, har yake yana ɓoyewa ƙarƙashin duhu, wurin duhu kai, ko ƙarƙashin tebur, ko ƙarƙashin kujera, ƙarƙashin benci, ƙarƙashin mota, ire-iren wannan kare ku tuhumi cewa na kare yana da ciwon hauka. Haka nan kare wanda yake da alamun hauka, wurin da ya taɓa samun cizo aka cije shi baka mai hauka ɗin, za a ga wurin na mashi tsananin ƙaiƙayi, har ya ta kwazaran wurin, ya kwazaran wurin, ya cizon wurin, har ma ka ga kafan shi ko sashe na jikin shi inda aka taɓa cizon shi ɗin ya kurje shi har yana
Ma'ana wurin zai dawo kuma ya fara yi masa ciwo kenan, Yana mai ƙaiƙayi da dole
Ya ciwo, eh. Ya mashi ƙaiƙayi mai tsanani wanda har shi ma sai sa yatsun shi ya kama kan wurin, har wurin ma ya balle, wurin ya tsage, fata ya tsage, jini na zuba, duk bai damu ba. Haka za ka ga ƙaramin kare yana gudu kan titi, amma bindin shi ya shiga tsakanin tayan kafan shi na baya, ya lokaci ta ƙasa. Kare normal yana gudu kan titi, normal kare bindin shi ya kamata ya tsaye ne.
A tsaye a baya.
Amma kuma kare ya koma kafan shi, tail ɗin shi ya koma baya, ya mace wutsiya shi ƙarƙashin kafa yana gudu, to ku tuhumi cewa na karen akwai hauka a gare shi.
Wutsiyan shi kenan.
Haka nan kare mahaukaci zai iya shigowa gida shiru ya yi cizo ba tare da ihu ɗin nan ba, ya yi cizo ya ciji duk wanda ya ga dama har ya wuce, amma mutane ma ba su sani ba, to wannan alama shi ma na hauka ne. Haka nan mahaukacin kare zai iya gudu kilomita ko mil 25 bai kasa ba, bai kuma gaji ba, ya tahiya.
Tafiya ɗai.
Tafiya ɗaya ke saka za ka ga zo ba ku saba shi wannan angon ba, kuma ga shi ya zo, kuma za ku ga idan shi yayi wara-wara haka nan da alamun cewa idan shi ya buɗe, kai ma da ka gani kaga abin tsoro, alama cewa yana hauka kenan. Haka za ga mahaukacin kare, ƙaramin kare za ga yana faɗa da manyan karnuka kuma bai kasa ba, bai kuma gaji ba, bai kuma da kasala, duk alama hauka ne. Haka da za ga kare yana cin ƙasa, yana cin dutse, yana cin itace, shi ma wani alama na hauka ne. Haka ma in ka fasa cikin shi ma ya mutu ne, za ga wani kayayyaki a cikin tumbin shi, ya tabbatar lallai ciwon ne ya kashe shi.
Duk za a ga wannan.
To in ka ga waɗanga alamuka, sanan kare kuma mahaukaci da wuya wuce kwana 3 zuwa 5 bai mutu ba. Kalilan kai kwana 10 suna raye. Mafi yawa in sun wuce kwana 10 suka tsaya ba su 14. Shi za an kare aka ce ya cizo haka, a dokan dabbobi, likitocin dabbobi shi na ɗauke shi a kulle shi wurin kullewa, suna kula da shi, ana ba shi abinci, ana ba shi ruwa, da wuya wuce kwana 10 bai mutu ba. Do akwai waɗansu bincike da muka yi na yanzu ga za ga mahaukacin kare ya ta yawo da ya yaɗa bakin kwayan cuta a cikin miyan shi, amma shi yana raye. Miyan wannan binciken sashi daban-daban Najeriya shi ke damu yanzu a doron ƙasa.
Ga kwayan cutan tattare da karen
Ga kwayan cuta cikin miyan shi, cikin kwanyan shi, an duba an gani gashi, amma kuma shi bai gwada alama ba har lokacin da aka kama shi, musamman inda ake yankan karnuka ana ci. Mun je mun yi bincike nan Sokoto da Katsina, na yi bincike ni kaina personally, na kashe 28 na karnukan da ake yankawa a Sokoto da Katsina a lokacin nan suna da ɗauke da wannan kwayan cutan. Amma kuma lokacin da
Daga a kwakwalwansu kenan ake gano wannan kwayan wannan virus ɗin da aka yi bayani.
A kwakwalwansu ake ganowa. Yawwa, shi virus ɗin da ake gano shi dama cikin kwanya ne. Dama inda ya cizo ba matsala, a sauri a rigakafi. Allura ake da kai zamu zo akan skill gaba. Allura ake da kafi nau'i daban-daban ne, amma kamin ciwon ya taso daga nan ya zo kwanya shine ake rigakafi.
Dama nan ne gaba na gaba da zamu je. Idan kare ya ciji mutum, wani tsawon lokaci yake ɗauka har mutum ya kai ga cewar ya fara ko kuma ya fara nuna alamun kamuwan cutan, ko akwai wasu alamu da shi ɗan adam zai nuna daga cizon idan kare ya cije shi har
To shi dai alhamdulillah, in dai shi kare ya cizo ko cije kare dan uwan shi ko wani dabba ko kuma mutum ya ciza, akwai abin da ake kiran shi lokacin reno ko lokacin ƙyanƙyasa, wanda shi wannan ciwon kwayan cutar da ya shiga cikin jikin mutum ko jikin dabba ɗin nan zai kyankyashe ya fara gwada alaman hauka shi wannan da aka ciza din. Lokacin nan ya bambanta, shi wannan ƙwayar cutan bai da takamaiman lokaci saboda dalilai daban-daban wanda ke kila wannan lokaci ba zai ishe mu yi wannan faɗaɗawa ba, amma za a faɗi ɗan kaɗan. Lokacin duk kare ya cizo ya ciji mutum, ƙwayan cutar zai shiga wannan da haƙori ya fasa, miyau ya shiga ciki, zai tsaya wurin nan zai ɗan yi awoyi, shi ƙwayan cutar yana nan shiru, ko ya yi kwanuka yana nan shiru, ko ya yi satuttuka yana nan shiru.
Miyau ya shiga, Yana nan wannan wurin Bai motsa ba.
Wurin nan. To a ɗan wannan lokacin da ake samu a yi rigakafi don jiki ya sako garkuwar jiki, ko da ya farfaɗo ƙwayan cutar ba zai illa ga jiki ba. To amma da lokacin da ya riga gargaɗo ba a rigakafin ba, to zai fara bin jijiya zuwa kwanya. To da ya kai kwanya, to sai ƙara haihuwa kuma da yawa, sannan kuma bi kan bi sassa daban-daban.
Na jiki.
Sassa na farko da zai fara attacking, zai fara cimmawa shine tsotson da abin ga na salivary gland, tsandon abin miyau.
Miyau, na'am.
Miyau, ƙari maganin miyau shi zai fara cimmawa. Kamin cimma liver, anta, ya cimma huhu, ya cimma sassan jiki.
Hanta,
Saka shi yasa a cikin miyau ake fara ganin alaman hauka tun kamin kwana 3 kamin kare gwada hauka ma za a fara ganin wani alaman ciwo din, zai fara fitar da wannan kwayan cutan a cikin miyan shi. So a takamaiman babu takamaiman lokaci, yakan ko kwana 10 ko sati 3 ko wata 3 ga mutum kamin fara gwada alamun hauka. Alamun hauka da ke gwada hauka shine kasala, zazzaɓi, sannan za ka kasance wurin da karen ya ji mashi cizo ɗin nan zai fara mashi shi ma ƙaiƙayi, shi ma ya mashi bingil bingil haka nan shi ma. Duk alamu ne.
An ɗau lokaci kenan.
An ɗau lokaci kenan, ya ɗauki lokaci ba da kai ba koyi ba kenan.
Amma idan karen na cizon mutum, bayan ya ciza, me ya kamata mutum ya yi nan take?
Babban abin da ya kamata shine kasa da kare ya ciji mutum, ko kai da karen ciza, ko makwacinka ko abokinka aka ciza, ko aka wani makwacinka ko yaro ne, a samu ruwa na famfo ko na borehole ko na rijiya, a samu sabulun ganyen kan kusa, a wanke wurin thoroughly da ƙarfi, a gurje shi da ruwa.
Ka ce yankan kusa.
Eh, sabulu yankan kusa ko wasan shi
Ko zamanin na yanzu yankan kusa sai a hankali samun shi.
Ah, to kusa kenu, akwai sabulun da kenu. Kenu soap. Amma sabulun da ake kira da mai ruwan ganyen nan dogo, wanda ko soda.
Dogo,
To ire-iren waɗannan su ne ake sa amfani da su, ba sabulun Lux ba Sauransu.
ko Joy.
Saka nan akasari abin da amfani da shi, ko ka amfani da Joy ko Lux ko Give ko Ava, ire-iren sabulun nan na kamshi ba su ake so ba. Amma garo-garon sabulun dan wanki shi za a wanke wurin, da ka wanke wurin na ka kai kashi 70 zuwa 75 na warkar da wannan ciwon.
Nan take cizo abin da ake
nan take kare na cizo da kuyin wannan kuma kusa kashi 70, because kwayan cutar da ke wurin, miyan da ke wurin kun gurje shi, kun wanke, an tace shi. To wannan ya taimaka ƙwarai wurin sake yawan cire wannan kwayan cutar daga ciki, because yawan miyan da ya shiga ciki, yawan kwayan cutar da ke cikin nan shi zai sa a gaggauta mutum ya gaggauta zama mahaukaci. In ka rage yawan su, in guda 1000 suka shiga da kuka wanke, kun wanke wurin guda 900, guda 100 suka rage, to guda 100 nan lokacin za su farfaɗo, sai sun ɗauki kamar kila kwana 2, 5, 7 kamin su koma miliyan 1, kamin su fara tafiya suna bin jijiya, suna bin jijiya, suna tafiya. Kaga ya taimaka kenan.
Ya taimaka.
Amma an baka wanke ba, guda 1000 nan cikin kwana 2 sun zama miliyan 1, sun fara tafiya nan da su ci makwanya, da su ci makwanya, to barna ta yi. Kaɗan ake samu a duniya, mutane tara ne aka samu labari, amma cikakku dai mutane shida muka samu dai wanda suka warke daga cizon haukan kare zuwa wasu gwada hauka din, har su ayi masu magani har su warke. Mutane shida ne takamaimai suka warke.
To idan aka samu tsaiko fa na rashin wanke wannan wuri, kamar duk da dai ka riga ka yi bayani, bayan an wanke wannan gun, akwai wani abin da za a yi bayan haka?
Eh, da an wanke wannan wurin za a samu shi kuma iodine. Iodine na kashe wannan ƙwayan cutan su, kaga wanda suka rage can ciki ma iodine zai kashe su. Sannan ba wai an kare kenan ba, daga nan sai a gaggauta samun rigakafin ciwon haukan kare na mutane wanda kare cije shi.
Amma za a je a sami likitan dabbobi.
Sai a sami likitan dabbobi ya bai a mashi bayani ce eh lalle wannan karen ne kuka bani bayanan shi, to wannan hauka ne, alamun hauka ne. In ma karen nan na fiskali zai je kamo shi, je a kulle shi, ya rubuta cewa a je asibiti kaza, general hospital wuri kaza, ko Federal Medical Center, ko ina, a je a cima likita ga rahoto daga likitan dabbobi. Shi kuma zai bada recommendation cewa a gaggauta fara alluran rigakafi na warkar da wannan ciwon wanda kare ciza, mahaukacin kare ciza. Zai bada recommendation wannan. Kuma allura guda biyar ake cikin wata guda. Za a allura ranar farko da aka yi baka alluran.
Shi wanda kare ciza.
Shi wanda kare ciza kenan.
Allurar farko da aka yi mashi ran farko shine day zero, ranar farko kenan. Sai a kida kwana biyu, uku, ɗaya, ranar farko zero kenan.
Zero, eh.
Ranar farko shine zero, sai a ce ɗaya, biyu, uku, ranar uku za a ƙara maimaitawa.
Za a ƙara wani.
Ranar bakwai a maimaita.
A maimaita.
Ranar 14 a maimaita, ranar 28 a maimaita. To an ƙara allura kenan.
Duk ga mutum wannan allura?
Duk mutum wannan kuma ko allura kai 2,500 a nan da Najeriya, Najeriya naira kenan 2,500, kila Saudi riyal a ce kila ba san kuma su conversion kuɗin sai mutum ya converting, amma kuɗin Najeriya dai ya kai 2,500. Wani wuri an samu 2,200, wani wuri an samu kuma 3,000. Average kenan 2,500 allura guda. Za ka yi allura guda biyar a cikin wata guda.
A ina to za a yi?
A nan ake.
A kafaɗa?
A kafaɗa ake yin shi. Kada a yadda a yi allura a cikin a tsuwawu. Su ma nurses masu yin allura wasu ba su fahimce inda ake alluran ba, sai su shi a wurin ba a sa allura inda ake high innervation, inda ake da jijiyoyi masu yawa wurin suna bi, ba a sa allura wurin nan.
jijiyoyi da dama.
So nan aka yi Aka recommend aka faɗa a yi alluran rigakafi inda babu jijiyoyi isasshe wurin nan.
Sai dai a kafaɗa. Inda babu jijiyoyi da yawa haka
To nan za ka maka alluran rigakafi, allura guda biyar za a yi kuma kamar da muka tsara a wannan lokacin. Amma ka san rigakafi a matsayin likitan dabbobi ko kana mu'amala da karnuka, to ka iya allura guda uku su kuma, ran na farko, ran na bakwai, ran 21. To shi kenan, shi kai allura rigakafi, ko da mahaukaci kare ya cije ka ba za ka ɗauki ciwon ba don ka samu rigakafi a lokacin. Amma wannan guda biyar ɗin, in kare ya yi cizo ne mahaukaci ake tuhuma mahaukaci ne, shi ake allura biyar. Amma in rigakafi ne kawai haka nan, ina zaune cikin ɗansa rigakafi tun likitan dabbobi ne, ko wani ma'amalar karnuka, ko akwai karnuka an ce mahaukata suna yawo a unguwa, ko mafarauta, ko kuma za ka tafiya daga wani ƙasa zuwa wani ƙasa da ake da cizon haure karnuka, to za ka riga kai allura guda uku kamin ka tashi cikin wata ɗaya.
ko mafarauci yakan je
Ranar farko, ranar bakwai, ranar 21.
Shi wannan na
Shikenan zai kare ka daga wannan ciwo din, ko kare mace ya cije ka a ƙasan da ka je ko a wannan garin naku, an Allah ya yarda Allah zai kare ka daga wannan ciwon.
can
Don shi daga kai dama ka sa ne jikinka ya sako da garkuwa na wannan ciwon, to ko da an cije ka sai ya kare ka.
Garkuwa. Misali kamar wanda kare ya ciza ya haukace domin cizon karen. Mutum kenan. Kare ya cije shi kuma ya haukace.
A an sha samu, ai ko da Najeriya an samu, muna da hotuna nan wanda nan Najeriya mahaukaci mutum ya haukace, an yi a nan University College Hospital na Abu na Ibadan.
Ibadan.
An yi trying mutane uku ma kuma duk sun mutu. So akwai su da yawa, amma matsalar da ke damu mutane ba su ɗaukan, ba a ɗaukan record, ba a keeping record. Na yi mun yi bincike a Niger State inda muka yi binciken hospital record akan dog bite cases.
Ba.
Za a gani ba a record a ce wai wannan ya mutu akan cewa kan kare, amma za mu samu record wanda aka kawo da case ɗin kare ya cije shi. Amma inda ƙarshe zai mutu, me outcome ɗin ba recording ba, ba ɗauki kwan shi a ji auna ba. Akasarin musulmai na arewacin Najeriya dai ba su yadda a ce in da mutum ya mutu a fasa a bincike me ya gane ya mutu.
Me ainihi.
Wanda ke za mu ɗebi komiyan shi ko jijiyan da ke nan gehen ga fata ɗin wannan ɗiba, ko mu fasa kwanya mu ɗebi sashen kwanya kaɗan mu je bincika da ake bincike namu, sai mu kwayan cutan a ciki cewa yana hauka, amma ba bincika.
Wanda ke
Wato akasari sai dai kawai shi doctor ya ce eh, ya mutu ne akan cizon haukan kare da wani kare ce shi wata 3 da ya wuce ko sati 3 da ya wuce. Akasari haka suke ana ganowa. So ba mu da rikon gaskiya, amma akwai matattu kan suke mutuwa da yawa aka cewa haukan kare. Sannan kuma wani illar zan faɗi mutane masu barin yaran su kare in sun yi kashi su zo su lashe masu tsuliya, ko kuma in mutum na da ciwo ya miƙa ma kare ya lashe mashi wannan ciwo din, ya ga tsafta, ya ga kamar tsafta ya yi wannan. In kare na da wannan ciwo din, kamar muka bincike yanzu karnuka na yawo ba su gwada hauka ba kuma suna da kwayan cuta a cikin miyansu, to suna isa maka lasanan da ya ji wannan ciwon naka, to za a yi maka wannan ciwon. To jama'a su guji kansu daga ɗaukan irin wannan tabi'a a ga kare a ce ya lashe tsulen yaro ko lashe ciwo ma yaro cewa ko zai warke.
Alhamdulillah, kuma al'adunmu na nan kusan in ce na arewa da yawanci inda musulunci ya shiga haka, ba a cika ba kasafai akan sami irin waɗannan matsaloli ba. Kuma kamar yadda ka so ka koro bayani ɗazu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani da cewa idan kare ya yi lasa a cikin ƙwarya ko kwanon abin ko abincin cin ɗaya daga cikin ku, ya wanke wannan abin so bakwai, ɗaya daga ciki har da ƙasa ma za a yi.
Kwano. Haka ne.
Ina ganin wannan ma yana cikin dalilai da yasa shi manzo sallallahu alaihi wasallam, domin ya zama kariya gare mu, kada mu bari kare
Na'am, ya lashe kwanon mu.
Kuma kamar yadda ka koro bayani, shi yasa kuma miyan ne ke da illa ba cizon ba.
Alhamdulillah, to kun gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1400 ya riga ya karanta shi mu kenan. Ga mu daga baya bayan ga manzo an bincike an gane cewa miyan ne ke da wannan ciwo din. To manzo Allah ko dama shine likitan likitoci a duk duniya.
Na'am, haka.
Duk abubuwan da ke na lahiya ya riga faɗi mana shi. Shi yasa ce in kare ya lashe kwanon abincin ku, to ku ƙoƙari ku wanke shi sau bakwai, sannan ku sa ƙasa na takwas ku goge shi, sannan ne ya zama tsarkakakke, ba mu matsala ya samu. To ya san kenan miyan kare na da illa ga mutane. To mu abin da mu gano kenan a binciken mu na zamani cewa miyan shi ke ɗauke da wannan kwayan cuta din. Da shi kuma ke kariya.
Ko akwai doka yanzu wadda ke kaman tsakanin ƙasa da ƙasa wurin kula da irin yaɗon ciwon cutan?
Eh, akwai dokoki a ƙasa da ƙasa, akwai kuma doka kuma na ƙasar Najeriya ma wanda aka gwada cewa tun 1943 aka ce ana kiran shi Dog Ordinance of 1943, I mean 43 years sunan shi kenan.
An sa wannan doka cewa duk wanda zai mallaki kare dole ya kai shi asibitin dabbobi a yi mashi rigakafi, ya kuma sa tag. Akwai abin da kan shi tag aka sa masa a kunni ko a sa su a wuya, a ɗora masa a wuya suna yawo da shi.
A wuya.
To wannan doka ne na ƙasa ka je kai haka nan duk shekara kuma kai shi a mashi wannan rigakafi. Amma unfortunately, rashin sa'a, mutane ba su kiyaye wannan dokokin da aka sa na aje kare. Saka nan dokan ƙasa ka ce dole ka yi, in kana da kare ka kai shi duk shekara a mashi rigakafin wannan ciwon, ka kuma da baka certificate na cewa ka rigakafin shi, ka kuma aje a wurin ka kiran shi pet green book, ƙaramin littafi na aje kiwon karnuka da mage. To ya cikin wannan littafi din ya kuma kamata ka masa wannan rigakafin. So akwai doka na ƙasa da kasa. To ƙasa kuma ba a yadda ka ɗauki kare daga nan Najeriya ka je shi Niger ko ka je shi da America ko ka shi da wani ƙasa, sai an je an tantance, an ɗebi jinin shi, an tabbatar cewa bai da wannan ciwo din. Sannan kuma ya takardar certificate na cewa na vaccination na wannan rigakafin ciwon, na wannan ciwon an mashi kama ɗauke shi daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasan. So duka dokokin da aka sa ne na wannan kariya daga wannan ciwo din.
Zai kyautu kenan duk masu ajiye kare ya zama suna da wannan littafin da ka ambata, Pet Green Book, littafi
Ƙarami na kiwon dabbobi.
Na kiwon dabbobi wanda ke nuni da cewa an musu allura rigakafi kala kaza da sauransu kenan.
kala kaza, Exactly, ya tabbata wannan ai haka nan zai taimaka
Wannan kuma ina ganin kamar zai taimaka ma shi wanda ke da kare, idan har karen shi ya ciji wani, yana ya ɗauko littafin ya gwaji cewa to na ma kare na Rigakafi, saboda haka nan kada wanda karen ya ce zai ji tsoro, amma duk da haka sai an je asibiti kuma aiko.
a rigakafi. Eh, wannan haka ma ka tuna mashe ne cewa ya kamata mutane su sani cewa duk lokacin da karen ka ya cizo, shi aka gane mai karen nan, wannan kuɗin maganin da za a yi allura nan guda biyar ɗin nan ce a wata ɗaya, mai karen nan in dai bai mai karen shi rigakafi ba, shi ya kamata biya wannan allura ɗin. In ba a san mai kare bane, karen ya gudu, shine kai mai jinyan yaro zaka biya kuɗin abinka. Amma shi mai karen nan in har bai da wannan allura, katin nan da ake ba, na takarda ɗin da muke kiran shi Pet Green Book, dan littafin tanadi na kiwon dabbobi na karnuka.
Yana nan kore haka.
Kore haka, exactly. To in har yana da shi, to shi ke ya kare kan. In kuma ya tabbatar ya bashi alluran kenan, an kuma ga certificate, ga kuma likitan dabbobi ya sa hannu, duk zai sa hannu, zai kuma sa register shi, lambar shi na register shi a cikin wannan takardan.
Saboda haka mutane su kula kenan ba kowane
Da an gani an san kowane likita ba kowane likita, ba kowane mai allura zai je ma karen ka allura ba na rigakafi ba. Dole sai likitan dabbobi a dokan ƙasar Najeriya. Sannan shine kuma zai sa hannu ya kuma sa na lamban shi ne shi ni ne likita. Kamar ni yanzu ga cikin likitan dabbobin Najeriya 8,000 da wani abu da muke da su a yanzu, ni ne likita na 2,887. To ka abin da zan je in rubuta, sai in rubuta Dr. Garba Ahmed, sa signature na, sai in sa wannan lamba din nawa.
Wannan lamba.
To ko ina aka je a doron duniya, ko da kotu ne, wannan lamba za ta ce eh, wannan likitan, register likitan wanda ake an san da shi, an san da zaman shi a wannan ƙasa din. So haka ake a ƙasar wurin rigakafin su.
Na'am. To idan muka yi la'akari da dukkanin waɗannan ababe wanda ya shafi cizon da magani da kuma irin kariya da mutum ya kamata ya nema. Yadda ka yi bayani da cewa cizon, garkuwan jikin shi ɗan adam, akwai abin da zai iya taimaka masa wurin kare shi daga ainihin shi cizon karen?
To alhamdulillah, akasarin cututtuka da yawa in dai aka samu rigakafi ya zo da jiki naturally daga cikin jiki ya taso ya zo. Amma rigakafi kan zo ne in ƙwayan cutar ya shiga cikin jikin mutum, sannan shi jiki ya sako rigakafi ya kare wannan. To shi ciwon rigakafi na ciwon dabba ɗin mai sunan shi rabies.
Rabies.
Shi jiki bai sako rigakafi nan take, sai an taimaka mashi da rigakafin da muka ce a sa shine ba maganin rigakafi na wannan ciwo din aka bashi, to shi zai taimaka mashi. Amma an samu ɗaiɗaiku ɗaiɗaikun bincike wanda aka samu kamar Alaska a 1994.
Alaska wata
wata ƙasa ce na Turawa wanda aka samu masu kama dila, sana'a su kenan kama dila, ya shekara Dila kawai ke kama a cikin daji, ya shekara 30 ake shi kenan.
Dila dai.
To shi an yi bincike, su uku aka bincike, biyun an same su ba su da rigakafi na wannan ciwon, amma shi an same shi rigakafin wannan ciwon, kuma shi bai taɓa yin allurar rigakafi ba, amma an samu rigakafin sinadarin a cikin jikin shi.
Wannan garkuwan jiki, sinadarin,
To ya gwada kenan a ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku mutane. Sannan kuma 2011 shi ma an samu kuma waɗansu wanda ƙasar su aka samu jemagu suna zuwa ƙasar nasu da yawa. To su ma an samu sassan su, an masu binciken jinin su, ba su taɓa ɗaukar rigakafin ba, amma an samu nau'in rigakafi a cikin jikin su.
Amma kuma suna da garkuwa,
Sannan kuma kwana-kwana ga binciken da muka kare kwana-kwanan ga 2015 a ƙasar Niger, muka je America muka bincike wata 9, shi mun samu sashi wanda yake mutane biyar suna da rigakafi a cikin jikinsu, wanda kuma ba taɓa rigakafi can a can da ba, amma ga kuma jikin, amma su sana'an su yankan kare suna saidawa. Ka kenan ana iya samun ɗaya da biyu ƙwayan cuta na shiga a hankali a jikinsu. Dama shi jiki da ƙwayan cuta kaɗan ya shiga zai sako rigakafi. To amma shi jiki bai tagayyara sai in ƙwayan cutar yana da yawa, sai ma jiki illa, sai sa rigakafin bai kare shi, sai mutum ya rashin lafiya.
Ko kuma idan garkuwan jiki ya ɗan samu naƙasu ko ɗan rauni haka, shi kuma cutar-
Ya samu yawwa, shi ke sai ƙwayan cutar ya halba.
To ai samu, amma kalilan, ba tabbas ba ne. Saka nan yin rigakafin shine babban abu.
To amma kuma ga nama, ga shanu, ga akuya, mutum kuma me zai kai mutum cin kare?
To mu yi bincike mu gano dalilin sa suke cin karnuka.
Dole dai.
Wasu sun ba da dalilai daban-daban, wasu sun ce suna cin kare ne saboda yana daɗi naman shi.
To.
Mafi yawa su suka ba da wannan dalili, kusan sun kai kusan kashi 64 ma mutane. Sannan mutane kashi 18 kuma bisa ɗari suka ce a'a, su suna ganin yana masa, suna cin naman kare ne don magani, yana masu magani. Sannan aka samu kashi 1 sun ce wasu yana kare su daga ciwon maita, wato in mai zai ci ka ba zai cin naman ka ban ka cin naman kare.
To fa.
So wasu kowa ba su nasu dan dalilai sai suke cin naman kare, amma kaga wannan ra'ayi ne dai, psychological ne, ba wai tabbas ba ne, tunda musulunci dai bai kawo ba, sannan dokan kasa ma bai ce a ci kare ba.
Ko da ra'ayi ne. Ba kare ba.
To kuma musulunci ma kyamaci kare, har ma ce in kare bakin kare kana sallah ka gitta sallah kamata ta ɓace ka san sallah. So kaga kare Allah ya kyamace shi, amma duk wanda ya kare mutuncin kare da martaban abin nan aka ba wata aljanna fa don ta ba kare ruwa.
Domin ta ba kare ruwa.
To saka san muhimmancin kula da lafiyan dabbobi mai rai a kyauta mashi.
Duk wani abu mai rai dama musulunci ya bashi kima. Ko akwai abin da ke nuni ga mutum ya yi kariya idan muka yi la'akari da irin wanke ƙoran nan da shi Annabi ya ce a yi sau 7?
Na'am. Eh, akwai abin da ke nuni da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar ce maka, shine likitan likitoci na duniya.
Kamar yadda ka yi bayani.
Shi tun lokacin na ya riga ya mana bayani cewa duk annoba ya shigo ƙasa ko ya shigo yanki, duk wanda ke wannan yankin kada ya hita.
Kada ya fita. Na'am.
Sannan kuma an ce akwai annoba wancan yankin, kada kowa tashi daga wani yanki ya shiga wannan yanki din.
Ya shiga. Na'am.
To kaga rigakafi kenan na da asali a musulunci. Sannan kuma wannan magana da ya na batun cewa in an zo kare lasa wani ƙwarya naku na ci abinci, ku wanke shi sau 7 da ruwa, sannan takwas ku sa ƙasa ku wanke shi, to shine zai kawo tsaftacewa a wannan.
A wanke. A wannan.
Kaga gwada shi ma rigakafi kenan. Saka aka taƙaice rigakafi musulunci ya sunanta shi ta bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saka ina ganin a riƙa kula da rigakafi na dabbobi din da na mutane kansu in wani ciwo ya taso, yana da muhimmanci.
Kusan ina ganin dalilan da ya sa wasu malamai suka tafi kenan har ila yau da cewar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ai amfani da ƙasan nan a wanke har gobe da ƙasan nan zai amfani, sai dai idan har mutum bai samu ƙasan ba sannan zai iya neman toka kamar yadda mutanen Masakwata ke faɗa, sabulu kenan, ya yi amfani da shi ya wanke, amma dole fa sai da ƙasan nan za a wanke, domin shi kusan an yi la'akari da cewa ƙasan ya fi fidda wannan yauƙin da ke cikin miyon da sauransu, nan take zai fita.
Na'am. Na'am. Yawwa. Eh, sabulu. Na'am. Ya wanke. Ta ƙasa ɗin nan. Haka ne. Eh, duk wani yauƙin da ke cikin da sauransu da mai haka. Eh, tabbas haka.
To idan muka duba gaba ɗai dangane da irin wannan dog ordinance ɗin da ka kawo, wanda dokar ƙasa wanda ta gwaji cewar mutum idan yana da kare ya kai karen a yi mai allurai dai na rigakafi domin kariya, ya zama yana da alama, mutum na da wannan takarda.
Kamar rigakafi. Na'am. Eh.
To gashi yanzu abubuwa dai ga yadda dai suke, ga yadda suka kasance a ƙasar tamu, ko akwai shawarwarin da zaka ba da na ga hukuma da kuma masu ajiye kare, musamman ma dai hukuma, tunda ban sani ba ko zaka ba misali binciken da ka je kai a can ƙasar waje US ɗin da ka je kai research ɗinka, ko kaga karnuka na yawo kamar da suke yawo a jihohin, ka dai ba da shawara dai ya zama mun takaita shi.
To alhamdulillah rabbil alamin. Sai dai shawara zan bayar ga su, ga masu aji dabbobi ko karnuka da kuma hukuma ita kanta. Masu aji dabbobi, ni dai na zama wata 9 a America, a Atlanta, a bincike na je kuma ciwon haukan kare din ne.
Na'am. Jihar Atlanta kenan na can Georgia, na'am.
Eh, Georgia, jihar Georgia, to a cikin Atlanta shine capital nata.
Georgia.
To a gaskiya ban taɓa ganin kare na yawo kan titi ba. So ɗaya ko biyu na ga kare, zan ina tuka mota na zan je gida, na ga mutum na tafiya da kare da chain, ya sa mashi sarƙa a wuya ya riƙe shi, ya da kuma farin sanda a hannun shi. To wannan farin sanda alama makaho ne wannan. Kare shi ke maka jagora duk inda zaka je.
Na'am.
Sannan in ka zo kan titi da ka miƙa titi a dokan ƙasar America, kama bani lasin haka kai ya cikin abin da zaka yi, in ka mutum makaho ya zo ya miƙa farin sanda haka, kowa ke gehe da gehe za ku ci birki cif, sai ya tsallaka kare tsallaka da shi ya wuce. To ba ka ganin kare na yawo. Saka nan muku al'adan ba haka ba. A cikin a dokan ƙasa wanda ƙungiyar lafiya na duniya ta faɗi, duk shekara, WHO kenan, mutane 55,000 ke mutuwa kowane shekara akan cizon haukan kare.
WHO kenan? Dubu nawa?
55,000 duk shekara suke mutuwa duk shekara.
Duk shekara.
Sun mai haka nan a yanzu. Wannan ƙididdiga tun 1993 kenan, tun 1993 aka wannan ƙididdiga ɗin har zuwa yanzu. Amma abin ana ganin ya kai 70,000 ma yanzu. To 55,000 ɗin da aka ƙididdige, an ɗauka ce an haɗi cewa 30,000 daga ƙasar India suke, India, Asiya, ƙasashen Asiya, wato India da sauran ƙasashen da ke gehen su na Asiya.
Asiya. Ƙasashe da ke gehe su Pakistan da sauransu.
Kusan 20,000 cikin India ne, ƙasar India ne kaɗai 20,000, 30,000 ko kewaye da su. Sannan 24,500 su kuma nan ƙasashen mu ne na Afirka. Ƙwalli guda 500 ne kawai suke faruwa a ƙasashen Turai.
Turai.
To me yasa suna kula? Mu karnuka mu duk zube suke da nan da Indiya, duk haka suke. Karnuka ne ko ina su je inda ake zo da shara, za ka karnuka sa ci abinci, suna cin rubabben abinci, nama da sauransu dai.
Ba mu kula da su, duk ba mu ajiye su gida.
So akasari kowa daga kiwo.
To dakta, ga lokaci ba yanke gaba, ga lokaci kuma na mana halinsa.
Haka ne.
Kasan shine abokin tafiyar namu kuma ya gwada mana da cewar dole mu tsaya saboda lokaci ya kawo.
Gaskiya ne. Na'am.
So da haka nan za mu takaita, za mu dakata a nan, za mu tsaya a nan. Muna mashi Dr. Garba Ahmad godiya wanda ya samu dama ya zo ya tattauna da mu a wannan shirin namu na Duniyar Dabbobi, inda muka yi bayani, inda ya ƙoƙari ya mana bayani a dangane da abin da ke da alaƙa da ciwon haukan kare, ma'ana rabies kenan a turanci. To dakta, muna godiya kuma muna fatan nan gaba idan muka ƙara gayyato ka domin ka ƙara mana bayani akan cututtuka wanda suke da alaƙa da dabbobi wanda ɗan adam zai iya samu, za ka amsa gayyata tamu.
Wato akwai cutuka daban-daban za a tattauna a kansu. Akwai ciwon da muke kanshi brucellosis, toxoplasmosis, tuberculosis, duk abubuwa ne aka ɗauka daga dabbobi kamar shanu, nonon su ana shan nonon su. Akwai ciwon tuberculosis ana ɗauka ciki. Za ga mata tana ɗaukan ciki wata 2 wata 3 ya zube, wata 2 wata 3 ya zube, ciki so ɗaya, so biyu, so uku, an rasa me ke damu. Brucellosis na kawo shi, kuma dabbobi na ɗauka wannan. Insha Allah duk za mu yi tattauna akan wannan, kuma insha Allah za mu ba da namu input lokaci yayi.
To Allah saka da alkhairi. To a madadina ni Dr. Abdullahi Abdullahi Raji da shi Dr. Garba Ahmad da ya muka gayyato ya mana bayani akan ciwon haukan dabbobi, da kuma hukumar gidan Wisal Hausa TV, muna ma masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai mun sadu da ku a cikin shirin namu na gaba.
والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع. يخلق الله ما يشاء. إن الله على كل شيء قدير.